Alhamdulillah, sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magunguna ta Sha'aban. Muna kara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan irin nasarar da yake bamu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, cikin ikon Allah, cibiyar Sha'aban Allah ya ba mu baiwar da za mu baka magani za ka warke cikin kankanin lokaci. Ina masu fama da matsalar ciwon koda, ciwon kodan hatta ta kai ga wankewa, cikin ikon Allah za mu baka magani za a warke gaba ɗaya. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato masturbation, waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yakan haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yakan haifar da raunin mazakuta, low sperm count, wato rashin haihuwa, ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Ina kuma maza ko kuma mata waɗanda suke bukatan aure, iska ko sammu ya hana su yin aure ko kuma rashin haihuwa, shi ma muna ba da maganinsa kuma a dace in Allah ya yi. Cibiyar Sha'aban muna da ingantaccen maganin ciwon suga, hepatitis A, B, C. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba D8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, a saman Beni, shago mai namba 70, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujuba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Hakanan kuma cibiyar Sha'aban tana iya aika magungunanta zuwa duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntuɓar waɗannan lambobi. Cibiyar Sha'aban, da Allah muka dogara wajen warkar da dukkanin cututtukan da yake damu.
Muna da marasa lafiya da dama, amma yanayin tsadar rayuwar da muke ciki ba kowa ne yake iya karɓar magani ba. Musamman ga masu fama da matsala na ciwon HIV, wasu har rasa rayukansu suke. To cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi sauƙi na musamman. Wannan magani ne na matsala na rashin haihuwa, tana magance matsala na rashin ƙwayoyin halitta, wato matsalar low sperm count, wato sinkewar ƙwayoyin halitta ko kuma ƙarancinsa. Muna masa lakani da sperm improver. Wannan ita ce magani na ƙarfin gaba tsantsa. Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster. Wannan kuma iya magance dukkanin matsala na sanyi tsakanin mace da kuma namiji. Mutane da dama sun gwada kuma sun ji daɗinsa. Muna masa lakani da Syphilis Cleanser. Wannan kuma tana magance dukkanin nau'in matsala na istimina'i, wato over masturbation, wadda ta jawo a jikin mutum tsakanin mace da kuma namiji. Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Tana magance matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali, matsalar ɗaukewar sha'awa da ma matsala na rashin ƙwayoyin halitta. A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun tanadi sahihin magani na ciwon HIV da ma hepatitis. Mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ita sanyi sunansa ne ɗaya, amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai viral infection, akwai kuma bacterial infection. Wato shi sanyi akwai wanda ke cire kuraje a ciki, akwai wanda kai illolinsa na da yawa, abubuwan da sai kun zo. Kamar yadda ita hepatitis ta kasance nau'i daban-daban, akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sasa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Ga masu neman mu za ku iya samun mu a jihar Kano da kuma Maiduguri, Taraba Jalingo, Adamawa Mubi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jamhuriyar Niger cikin garin Maradi, opposite Azawad, da kuma Yamaitawa da kuma Duso. Mutanen garin Algeria, saboda soyayyen da kuke nuna mana, mun buɗe muku ofis namu a cikin Arlit domin maganinmu ya isa gare ku cikin sauƙi. A Ivory Coast za ku same mu a Abidjan.
A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna Douala. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, haƙuri shi ne matakin farko bi himma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, haƙuri shi ne matakin farko bi himma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.
Yawwa, to na shirya. Mu tafi ko? Eh? Kin ga Husna. Shin daman ya san ba zai aure ki ba, ya buɗe baki ya ce yana son ki?
To, Momi, an daidaita komai. Yanzu ba gaisuwar surukai fa za mu je. Za mu je ne a gaishe da mahaifiyarsa. Ai komai an daidaita komai.
Kin tabbata haka ne, Husna?
Da gaske ne, Momi.
Da gaske ne kin tabbata?
Da gaske ne.
Kar ku tafi in je wani abu saɓanin haka. To, yanzu ku kama hanya ku tafi. Amma abin da nake so da ku, duk abin da ya faru ko kuka ga ba daidai ba, ku kira ni ku sanar da ni, kun ji ko? Zan biyo ku in same ku a wajen. Kun ji?
To shikenan momi.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin momi.
Ku kula fa. Allah ya tsare. Haka kurin a dinga rena ma wayo. Ya san ba zai aure ta ba ya ce yana son ta. Wallahi da kaina zan je gida.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kallahu.
Malam Malam Yunusa, lafiya ne?
Barka, barka. Barka dai.
Lafiya Alhamdulillah.
Na gajiya. Lafiya kalau.
Masha Allah.
Na sha Allah.
Malam Yunusa, na yi matuƙar farin ciki da Allah isa har ka samu saƙon ina son ganin ka.
Eh, haka ne. Wato malam, wallahi rayuwar ce akwai wahala. Malam, muna shan gashin ma hannu. Da ƙyar ake samun abin da ake ba iyali abinci a karmakan nan, wallahi tallahi. Kai.
Haka ne Malam Yunusa, amma komai rintsi kar mu manta da batun ƙaddara. Idan mutum yana amsa sunansa na musulmi ko yana amsa sunansa na mumini, wajibinsa ne yadda da mai ɗaci, yadda da mai zaƙi. Dole ne a rayuwarka inda kana ambata wannan sunan, yau ka tarar da mara daɗi, gobe kuma ka tarar da wanda yake mai daɗi. Kamata yi mu jajirce, kar mu watsi da tauhidinmu, domin idan tauhidi ya rushe, kowane aiki ma ya zube.
To haka ne malam, gaskiya ne. Ai na ga ana ta shigo da buhun shinkafa nan da na masara. Na ga ana ta shigo da shi a karmakan lawo.
A'a, Malam Yunusa, baka faɗi gaskiya ba.
To ina jin dai ko makota ne.
To ina zaton makotan ne irin ka ne dai maka gizo.
Wallahi tallahi.
To Malam Yunusa, kada zancen na mai yi nisa, daman dalilin abin da yasa ni ke neman ka na ce ka zo.
To.
Ina neman ka ne akan batun auren Bilkisu. Na ga na tura Barhama wajenka, ya je ya dawo ba tare da wata magana jinjinna ba ko kwakwara wacce za a kama wani zance a cikinta.
Wato akramakallahu, ku bai kamata a yi muku ƙarya ba kuma ba a yaudara ku, saboda malamai magada annabawa kuma iyaye ne ku na al'umma. Malam, yarinyan nan akwai wani saurayi da yake santa kuma ya kawo kuɗin aure an abin nan. To amma kaga tunda harkar ku ta malamai ce kuma kowa yana son ya ba malami ‘ya'yansa, ina ga malam za mu iya mayan mai da kuɗin nan, kaga sai kuma abin da ka ce, ko ba haka ba?
A dakata, dakata Malam Yunusa. Ai shi lamarin aure idan har aka ce ana neman auren yarinya da maza komai yawansu, sai aka ware ƙwaya ɗaya, sai aka karɓi kuɗi a hannunsa na aure, an yi rukuni kenan. To idan wani daga baya ya zo ya ce yana son wannan yarinya kuma aka amsa masa, to an aikata haramun. In ba za mu yadda ku aikata haramun ba, kuma mu ma ba za mu aikata ba. Ina ga bisa wannan sharaɗi da Islama ta tabbata, bisa wannan sharaɗi da Islama ta tabbatar, ina ga wannan magana sai a batta. Dama ma'aruf ne nake son haɗa shi da ita aure, saboda na dubi tarbiyyarsa, na dubi tarbiyyarta, na ga cewa abu ne zai iya zama ɗaya.
A samu zara'a mai kyau.
Yau.
Eh, gaskiya ne. To malam, ai dai ni har yanzu kai ɗin nake jira. Kuma duk yanda ka ce insha Allah haka za a yi.
Yadda nace dai shi da maganar farko. Hakan za a zauna, kuma dai abin da za mu yi fata Allah Ubangiji ya sa mana albarka ga baki ɗaya a cikin lamarin. Allah ya sa mu dace gaba ɗaya.
To. To a ƙyale su dai kenan.
A'a, shi ne magana ai.
Allahu akbar. Malam, wallahi dama gaggawa nake yi.
Allah ya rufa asiri. To Malam Yunusa. To.
Eh, akwai inda na zan dan biya. Ko ba gaskiya ba.
To malam.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin, Allah ya saka.
Allah ya saka da alheri malam.
Amin, Allah ya saka.
Na gode fa.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, Hanyar Allah.
Hello, Aunty Husna?
Hanyar Allah. Hanyar Hanyar Allah.
Yanzu kuna daidai ina? Yawwa, to idan kuka zo daidai gidan man, sai ku shawo kwana ku miƙo, ni ma yanzu bari na fito. A to ku tsaya daidai nan ɗin, bari na zo. Ku tsaya daidai, ga nan zuwa. Okay, to.
Ni wallahi mamaki nake ma in mutane suna kallon bal wallahi. Kaga dan ƙasar wajen nan bai san ka ba. Idan dan bal ya samu baka sani ba, idan bai samu ma baka sani ba, amma su dinga hakiki cewa a dinga musu ana zagin juna. Ko ba ma san addinin mu suke ba.
Ba abin da yake bata min rai game da harkar makallata bal ɗin nan. Kaga mutum yana cewa wai su yau sun ci, yau menene, kaga su suna can kasarsa a zaune ba su ma san me kake ciki ba, amma kai ne faɗa da abokinka, faɗa da ƴan matanku, kai har aure mutuwa yake akan musun bal.
Shi yasa ka gani nan ban taɓa bal ba. Ba na
Ya taimake ka.
Allah. Kai, amma kai sa'a. Wato na taɓa raka wani abokina. Wallahi da aka yi zama ya zama ni ban ma gane ma me ake ba har aka tashi daga bal ɗin ni ban san me ake ba. Sai ka wani ya yi wani. Tsaya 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 tsaya.
Wai kai baka da aiki ne sai ana zaune ana hira kuma sai ka ce a ɗan jira ka minti ɗaya.
Yanzu haka 'yan mata ne.
Ba ruwanku. Salamu alaikum. ‘Yan biyu kyautar Allah. To ya gida ya hajiya? Lafiya lau, lafiya lau. To zan zo gida. Zan zo wallahi insha Allah. A karki da mu. ‘Yan biyun hajiya, ‘yan biyu kyautar Allah. To ga nan ma yanzu zan je in shirya to insha Allah. Yawwa, sai an jima.
Wai kai sallama ma
Ba.
kai yaron nan Hamisi.
Hamisi.
Wallahi da shegen mai kuɗi ne wannan, ba a san bura uban da zai a Najeriya ba. Kai.
'Yan mata.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Amu alaikum salam. Eh, ranka ya daɗe. Eh, ranka ya daɗe, wallahi ka san bana wasa da aiki na ai. Sai dai zan yi ƙoƙarin ƙara ƙaimi a kai. To shi kenan. Eh, yau zan je aiki. In ya so in ka ci in biyo sai in biyo ta wajen naka kafin in wuce. To ba damuwa, ba damuwa. Na gode sosai. Yau a tashi lafiya, sai ka ji ni. Yauwa, zan tafi.
Hawa Bilkisu, ki hawa ba karamar yarinya bace. Me yasa kika ɗauki aure kamar wasan yara?
Ha, to me kuma nai? Bilkisu sarkin laifi, me nai?
Yau kin kwana ɗaya a gida. Sannan kuma ki sake tafiya ki kwana uku a wajen aiki. To wannan wani irin aiki ne?
Ka ce dai kawai zargina kake. Ba ma aikin nake zuwa ba, nufin ka zargina kake ko?
Ni ban faɗa ba. Ke za ki gaya min inda kike zuwa ba gurin aiki ba. Ki gaya min.
Au dama ai dama ni abin da na ka a raina kenan. Abin da kake zargin kenan, ba aiki nake zuwa ba. Ya kake so in yi da raina? Ko so kake ni ma in zama irin ka? Ana zancen soja mai matacciyar zuciya irin ka. Ni ban taba ganin soja mai matacciyar zuciya irin ka ba. Kana kwance a gida ka mimmiƙe kafafuwanka, sai dai ni in fita aiki in je in nemo in kawo a yi abin da aka ga dama a gida, amma kullum kai ne kake zargina? Kamata yi ka daina zargina. Wasu su yi shaida ta, kai ma kai shaida ta, amma kai ne da nake tare da kai nake ma wahala kake zargina akan haka. Ha'a.
Bilkisu, ni dai ina jawo hankalinki. Ki ji tsoron Allah. Ki tana fa ke mata aure ce. Idan ma kin ɓoye min wani abu, to ki sani fa Allah yana kallon ki.
Kwarai kuwa na sani ni mata aure ce ba bazawara ba, kuma Allah nan ina tsoron sa. Na gaya maka, amma fa ni na gaji, ni ba baiwar ka bace ba. Domin ni na gaji, Kullum in fita in je in sha wahala in dawo, kai kuma kana kwance a gida, so kake nima ka kashe min zuciya inda ka kashe taka zuciyar, mu haɗu mu taru mu zauna ko ƴaƴana shikenan su wulaƙanta, tasku ya kama su su zama suna cikin wani hali. To ba zai yiwu ba wallahi, na gaji.
Wannan wani irin aiki ne? Za a tafi a kwana 3 ba a dawo ba. Haba Bilkisu, haba.
Ha?
To wallahi ki sani idan ni ne mijinki.
Yi?
A yau dai ba za ki fita ba.
Malam, dan kaga ina ɗaga ma kafa sai na fita ɗin. Ka hana ni in gani sai na fita. Kai ne mijina sai me? Haka kurin? Ka mai da ni ma ta sono irin ka?
Bilkisu.
Na tafi kuma sai na dawo. Eh.
Hanya.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, da kuma daukewar sha'awa, da ciwon jijiyoyi, da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C, da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Yame. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Ko mun arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace ko mun yawancin shekarunsa idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne. Ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara. Amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Alƙawari kaya ne ga dukkanin musulmi ko kuma mumini wanda yake so ya sadu da ubangijinsa lafiya ƙalau. Kuma shine cikar kamalan kowane irin ɗan adam. Haka ne yasa ƙasar Libya, Algeria, Niger, Kamaru, Saudiya da kuma sauran ƙasashe gaba ɗaya suke yin godiya a gare mu saboda sun yi amfani da maganin mu sun sha sun warke.
Wannan shine dalilin da yasa cibiyar Al'ansar a kodayaushe muke bincike don cika alƙawarin da muka ɗauka wajen samun ingantattun magungunanmu wajen ba wa marasa lafiya don farin cikinsu.
Babu mai cikakken galihu face sai mai lafiya, kuma da bazatta ne dukkanin mai taka rawa yake taka rawarsa. Kan batun ciwon istimna'i wanda yake haifar da yawan mantuwa tare da ƙanƙancewar gaba, saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, ramar jiki, ƙarancin mani tare da rage sha'awa, wanda yake haifar da matsaloli iri-iri wanda ƙarancin lokaci ba zai bar mu mu zayyano muku su daga ɗaya bayan ɗaya ba. A wannan sai in kun zo cibiyar mu in Allah yarda.
Ta ɓangaren cutar da take rusa dukkan garkuwar ɗan adam da sanya rama da ƙurzunu da ƙuraje da suke fitowa a jikin mutum, yawan amai da yawan damuwar da take tayar da hankali. Alhamdulillahi, cikin iko da yardar Allah muna ba da maganinta da za a sha cikin kwana 40 a rabu da ciwon.
Cutar sikila wata irin cuta ce da ake gadonta tun daga iyaye. Tana daga cikin cututtukan da ake guje mata kafin faruwarta. Idan kuma har cutar ta samu, to tana da wahalar magani. Don haka ne cibiyar mu ta Al'ansar ta yi bincike tare kuma da masana masu binciken lafiya. Muka gane cewa za a iya samun sauƙi musamman ga yara da take azabtar da su, za a iya samun sauƙi a tsawon kwana 30.
Muna ba da taimako ta ɓangaren matsalar hadda wajen karatu,
ciwon ƙoda ko ciwon hanta,
typhoid da malaria,
sihiri ko kuma ciwon asma,
shafar aljanu, ciwon suga, ciwon ido da sauran kowace cuta da take damun ku.
Ɓangaren mata suna da cikakkiyar galihu a wannan cibiyar tamu. Haka ne yasa muka ware musu wuri na musamman domin zuwa musu da magunguna domin gyaran jikinsu, zubewar gashi tare da rikicewar al'ada da kuma rashin haihuwa, sanyi da kuma namijin dare da kuma kowane irin ciwo da ya shafe ku mata. In Allah yadda idan kuka zo cibiyar mu ta Al'ansar za ku samu sauƙi kamar ba ku taɓa ciwon ba.
Babban ofis ɗinmu na garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. Sannan a garin Gombe za a same mu a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza. A garin Abuja muna mararraban Nyanya Orange Market, saman Bene. Mutanen da ke Maraɗi za ku same mu a masallacin Jingili, saman Benen Jano. Mutanen da ke ƙasar Libya za ku same mu a Sabaha, sannan za ku samu maganin mu a Misrata. A Algeria muna Tamara Sit, kasuwar Tafsit. Muna aika saƙon maganinmu a duk inda kake cikin aminci da yardar Allah.
Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.
Malam Maruf, Na zo haka ake ta sauri ne.
Ina yini? Eh wallahi ya ina son in dan je wata yar anguwa ne.
To, kamun sannan bara sanan ma da saƙon malam. Domin malam ya gaya min ya ce in sanar da kai ka nemo yarinyar da
Ta kwanta maka arewa da za a yi muku mai da ita. Don baban Ladi ya zo ya samu malam ya sanar da shi an riga an ba da Rabi'atu don har an ka kuɗinta.
To, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare mu baki.
Amin sun amin Malam Maruf. To amma akwai dama da wacce malam ya ce a baka. Tunda a ciki ka iya duba 'yan matan da taimaka sai ka zo ka gaya malam sai a sanar da malam.
To a yanzu dai gaskiya bani da wata budurwa a ƙasa, sai dai zan yi ƙoƙarin nema insha Allahu. Ita ma wacce ake magana a kanta banda ita, ita ma ta gudu ta bar gidansu. Saboda ni kuma ta gudu ta bar gidansu, ba ta son ta auri wanda iyayenta suka zaɓa mata, ba ta son shi.
Ita ƙwaya za ta yi haka? Ko da ke to, ka san tunanin mata ba wani tunani da su ba wanda suke hangen nesa.
Wallahi yaya, mutuniyar kirki ce sosai, tana da kirki, tana da hankali, ga ladabi da biyayya wa iyaye. Wallahi yaya, na san ta yi haka ne kawai saboda gudun ba ta son a aura mata wanda ba ta so.
To Malam Maruf, ai ka san idan masoya suna son junansu ba sa ganin komai a kai. Amma shi abu na aure bincike ake yi. Ka san gidanmu gidan tarbiyya ne, gidan addini ne. Ba za mu so a je a ce yau ka fita ka je ka ɗauko abin da zai ɓata mana.
A yaya, kar kuma ka faɗa masa shi ma ya ɗauka yadda yaya Amina ta ɗauka. Suka ɗauka su ɗauka cewa duk wacce ta gudu ta bar gidansu kamar ba ta da tarbiyya ne ko wani abu makamancin haka.
To, amma ka san tunanin mace da namiji ba ɗaya ba ne. Don ita ta yi, malam ka san ba zai iya goyon bayan abin da suka yi. Wataƙila ta yi haka ne don tana so ta haɗa aurenka da Rabi'atu.
Ƙwarai kuwa, ta ma faɗa da bakinta, ta ce ta fi son in auri Rabi'atu, ta ma faɗa da bakinta.
To, babu komai, ka rabu da ita, don ba za mu biye mata ba, mu saba dokar Allah.
To shikenan.
Karka da ma yi addu'a ciki insha Allah.
To na gode.
Allah ya jagora. Bari shiga ciki.
Yawa.
Hanyar Allah, yan uwa mu kau da kiyayya. Mu bi hanyar Allah gaskiya.
Balkisu, yanzu abin da kika yi kina gani shine daidai a rayuwarki? Saboda kawai na gaya miki gaskiya, aikin asibiti hauka ne? Da za ki tafi kwana da kwanaki a can, sannan kuma ki dawo gida, kuma ki dage lallai sai na yarda wajen aiki kika je? Kwanan ki fa uku a can. To ki sani, ko ban ce da ke komai ba, to ke kin san duniya tana kallon ki. Kin wulaƙanta ni a gaban 'ya'yanki. To ki sani cewa nan gaba ke ma za su saki kuka. Ga su nan sun zama lalatattu a social media, sun zama karuwan gida kamar yadda kike ƙoƙarin mayar da kanki. To wane ne zai aure ta a zatanki? Wane ne yake zuwa? Ba wanda yake zuwa neman aurenta, sai dai kawai dan ya zo ya tafi yawon banza da ita.
Dadi,
kai dakata. ‘Ya'yanki sun zama ababen kwatance a unguwa, sun zama lalatattun da kowa yake kyamar su. Kin ga wannan namiji ne, amma baya tuna yadda zai yi karatu, ballantana yayi abin da zai taimaki rayuwarsa ba a nan gaba. Sai an magana Husna da ce wani za ta aure Bilal, tana da jiki, to ta yaya zai aure ta bayan tana rawa a social media, tana fito da siffar tsarikinta?
So mai son ka so ya ɗore, kuma damuwa ka jure.
San maso wani shi ne ya musanya ni.
Sanda zuwa ya Jamilu.
Sanda na kamu da santa silin da take son wani. Wai me ya faru na rasa lokacin da kike bani. Hanyar Allah ta haɗa mu. Hanyar Allah muke nema, muke nema.
Ke kin san ina son yarinyar nan ko? Kuma tuntun nake so ne mata magana amma kun hana ni. To yanzu dama ta zo, dole sai na mata magana.
Yaya, tun da kaga ta gudo gida ta zo nan gidan, ka san akwai wanda take so a cikin ranta. Auren dole fa za a yi mata.
San banza? Akwai wanda take so fiye da ni ne? To ni ina gaya miki kowaye ma siya a ni zan aure ta.
Yaya, ba fa a mace dole a zauna da ita.
Ki dalla ki mutu dalla. Da wani kucu-kucin bakin ki kina mun wani magana. To ko da mutanen gidan nan kab ba za su yadda ba, ni sai na aure ta. Kuma idan har na samu matsala a wannan auren ke ce, kin san halina, na rantse da Allah zan sha miki taki. Ke kin san halina ko waye ni.
Wayo, wayo na shiga ruɗani, wacce nake so yau gashi tana son wani. Dafin so shi ne ya lahanta ni. Ba ni yarda ni ma ki kwatanta ni, ki gwada ni cikin ranki ki ban dama.
Rabia, kina ji na? To daga yau. Daga yau, da kamar rana irin ta yau, magana aure tsakaninki da Ma'aruf ta zama haramtacciya.
Wataƙila irin namijin da kike nema, ni ba ni yarda da ƙaunar ki in bar
Babu ita, babu dalilinta, ba za a yi ba, ba kuma za a ƙara ɗaga zancen ba daga yau. Na riga na je na samu malam, na yi masa bayani dalla-dalla, ya gane manufofina kuma ya gane inda na nufa, ya kuma aminta. A don haka daga yau babu mai ganin fuskarki in ba Alhaji ba. Babu, na gaya miki, babu mai gani in ba Alhaji ba. Na hana, ba kuma za a yi ba. Wannan shine kawai magana, na gaya miki.
Ni ban ma taɓa ganin irin wannan jarabawar ba. Yarinya a rene ki a cikin gidan nan, a baki tarbiyya yadda ya kamata. Iliminki, lafiyarki, duk wani abin da ɗa yake buƙata kin same shi. Ina laifin ɗan abu guda ɗaya da zaki ki nuna kin gode da abin da aka yi miki, ki bi umarninsa. Zai kawo miki abin da zai cuce ki ne? Zai kawo miki abin da zai cuce ki ne? Mutumin nan shi ba fakiri ya ɗauko balantana ki tunanin wahala za a kai ki. Kaf gidan nan a kalle mu gabaki ɗaya aka kalle mu sai a ɗauka ita ce mai jan ragamar gidan.
Wallahi.
Ta fi mu lafiyar gari.
Ki rabu da ita, ki rabu da ita. Ni na san a gidan siya Amina ake zuga ta, amma baba ai da nufin alheri ya zo mata.
Kaga ɗan albarka.
Ita ba za ta gane ba. Saboda in ta je can gidan sai ta fi jin daɗi, mu ma mu ji daɗi.
Gaya mata ɗan albarka.
Ke
Yau.
Gaskiya a gidan nan abin da ake ba a adalci.
La.
Ke asuwa, ki ji ta. Ka ganta baba. Ka ganta baba. La ilaha. Ka yi daidai baba, ka yi daidai, ka yi daidai, ka yi daidai, ka yi daidai.
Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.